Assalamu alaikum mai saurari, barkamu da sake kasancewa a cikin karatun littafin Sirrina, karatu na 9. Littafin da marubuci MD Asnani ke rubuta. Sai dai kafin mu ci gaba, zan so ka danna mana subscribe mai saurari a tashoshinmu na YouTube mai suna MD Asnanik da kuma Najmat TV. Idan mai saurari bai manta ba, mun tsaya a daidai inda Naja'atu ta tambayi Muktar waɗansu maganganu game da Laila, shin ko ya santa ne? Ya nuna mata bai santa ba. Har ya yi sa'ar kawar mata da wannan tunanin na taraddadi a cikin zuciyarta. Don haka za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ranar da tsaka mai yiwuwar za ta amsa sunanta a kaina ita ce ranar da Laila ta shigo cikin ofis ɗina a satin da za a ɗaura mana aure, ni da Naja'atu. Ta same ni a cikin ofis ina shigar da ayyukan kamfani a cikin laptop ɗina da ke kan tebur. Kwatsam sai na ga Laila ta buɗe ƙofar ofis ɗin ta shigo kai tsaye, ta zo gabana ta tsaya. A matuƙar fusace ta shigo tana huci kamar wata macijiya. Ni ma martanin fushin na mayar mata don kuwa ta daɗe da kai wuya. Na ce, me ya kawo ki ofis ɗina? Ban miki kashedi da zuwa duk inda nake ba. Ta watsa min takardun sakamakon juna biyu, pregnancy result, a gabana. Na kalli takardun a wulaƙance domin a lokacin ban san ko na me ba. Na ce, wannan fa na me? Kana da hannun ɗauka da idanun dubawa ka karanta ai. Ta bani amsa cikin baƙar magana da gadara. Na ɗauki takardun a sanyaye na riƙe na fara karantawa. Ita kuwa tana tsaye tana karkaɗa ƙafa cikin tsiwa. A lokacin da na fahimci haƙiƙar ma'anar rubutun da ke kan wannan takardan, sai jinin jijiyoyin jikina suka tsaya cak. Na zaro ido a tsorace na kalle ta na ce, what? Ciki? Ta kalle ni ido cikin ido ta ce, yes, ciki. Ciki nake ɗauke da shi na sati 4, kuma kafi kowa sanin ta yadda aka same shi da wanda ke da alhakin samuwarsa. Yadda zufa ke tsatsafowa daga cikin jikina ya yi daidai da mutumin da ya fito daga wanka kuma ya sanya kaya a haka ba tare da ya tsana ruwan jikinsa ba. Kai zan iya cewa ma kwatancin ya fi haka. Na cire hulata na tausasa murya cikin lalama na ce, Laila zauna ki ji. In zauna in maka me? Ta tambaye ni cikin tsiwa. Dan Allah ki zauna ki ji. Na ƙara marairaice mata. Ta nemi wuri ta zauna ta fuskance ni tana wurga min wani irin kallo na rainin wayo. Ni ma na zauna kan kujerata cikin lallashi da ban baki nake mata magana na ce, kin ga Laila, mu taru mu rufa wa junanmu asiri mu san yadda za mu da wannan cikin. Ta yi min wani kallo na rashin fahimta. A irin kallon da take yi min na fahimci ba shakka lallai sai ta yi min turjiya. Ta ce, ban fahimce me kake nufi da mu rufa wa junanmu asiri ba. Zan baki ko nawa ne don Allah a je a zubar da cikin nan. Ta katse ni kafin in rufe baki. A fusace ta ce, me? Ka san abin da kake faɗa kuwa? Oh, saboda ba a jikinka yake ba ko? To babu wanda ya isa ya sani in zubar da wannan cikin, tunda kuwa ubansa ba ɓoyayye ba ne. Kaɗuwar hantata ta ƙara hawa a wannan lokacin ma sai da hanjina ya fara ƙululululu. Na ce, kin ga Laila, ki fahimce ni. Akwai matsala ne in cikin nan ya bayyana. Kowa yana ganina da mutunci, zan fuskanci matsananciyar kunya a wajen mutanen gari. Oh, ni kuma so kake in mutu wajen cire ciki ko? To bari ka ji in faɗa maka. Ba zan yi kasadar aikata abortion ba, har sai ka yarda da sharaɗin da zan faɗa maka. Na ɗan ji hankalina ya kwanta, domin ina jin cewa zan iya bin duk wani sharaɗi in har zai sa ta zubar da cikin nan. Na ce, ko ma me ki faɗi Laila, wallahi zan yi in har za ki yarda ki zubar da wannan cikin. Ka fasa auren Naja'atu ƙanwata ka aure ni, ta faɗa kai tsaye. Jin maganar ta nai kamar saukar aradu, daidai da lahaza ɗaya ban yi tunanin za ta faɗi haka ba. Na ce, what? Ke ma kin san abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta miƙe a fusace ta ce, fine, kada ya yiwu ɗin. Dama ba na so ya yiwu. Daga nan ba inda zan nufa sai gidanku. Kuma ba zan fita ba har sai ranar da na haifar maka ɗanka na danƙa shi a hannun mahaifiyarka. Ta miƙe ta nufi hanyar fita daga ofis ɗin ba tare da ta bi ta kaina ba. Cikin hanzari da zafin nama na fito daga inda nake na sha gabanta. Na riƙe hannunta ina faɗin, tsaya ki ji Laila, don Allah kada ki yi min haka. Wannan hukuncin da kika yanke ya yi min tsauri da yawa. Ta kalle ni a wulaƙance ta ce, ai ka ji abin da na ce. Da ka amince da kada ka amince ba zan fasa aikata abin da na yi niyya ba. Matuƙar baka ce min za ka fasa auren Naja'atu ba. Haba Laila, wannan wace irin masifa ce? Na yi magana cikin rawar murya.
Ta sa yatsanta manuniya a saman labbanta ta dakatar da ni ta ce, "Na baka awa 24, in har baka zo ka same ni ka faɗa min cewa ka amince da sharaɗina ba, a cikin awa 25 za ka ganni a cikin gidanku, kuma ka sani ba zan sake biyo ka ba." Ta zagaye na ta wuce ta fita daga cikin ofis ɗin. Idan lissafina ya kai dalar gyaɗa saboda shiryuwa, to a wannan lokacin sai da ya rushe gaba ɗaya, na rasa me ke min daɗi. Babu yadda na iya, dole washe gari haka na nuki gari na nufi wajen Laila don shaida mata cewa na amince. Amma na je da niyyar cewa idan na sami wata kafa wadda zan iya yi mata wayau, to zan yi. A tsaye cikin hanzari muke magana da ita a ƙofar gidan, don gudun kada wani idon sani ya fito ya ganni tare da ita, duk da na san ba za a zargi komai ba don kasancewarta yayar wacce zan aura. Laila, na amince da sharaɗin da kika faɗa, kai tsaye na faɗa mata haka. Ta ce, yawwa ɗan gari, ashe dai kana da wayau. Anyway, yanzu sai mu shiga ka faɗa musu ka fasa. Ban yi zaton wayanta ya kai haka ba, amma sai na ci gaba da gwada dabara ta na ce, ai ba da bakina nake so in faɗi cewa na fasa ba. To da bakin wa za ka faɗa? Ta tambaye ni. Sai ranar dina, cewa ta. Ta yi min kallon rashin fahimta ta ce, ban gane sai ranar dina ba, kada ka raina min hankali mana, an faɗa maka ni yarinya ce? Na sassauta murya ina lallaɓa ta na ce, ki kwantar da hankalinki mana, na ƙudiri aiwatar da abin da zai jawo fasa aurena da Naja'atu a ranar dina, ta yadda abin da zan yi ba za a taɓa iya sasanta lamarin ba. Ta ɗan yi shiru jim kaɗan tana tunani, can sai ta ce, to me za ka yi? Ki sa ido ke dai ki gani, na ba ta amsa. Ta ce, zan sa ido in gani zuwa ranar, in ka yaudare ni za ka yi nadamar yaudara ta Muktar, kuma ka san abin da zan yi ai. Na sani, na ba ta amsa a taƙaice. A zahirin gaskiya ban yi niyyar sakin Naja'atu ba duk rintsi duk wuya. Hasali ma hada-hadar biki ta sa na manta wannan yarjejeniyar da muka yi ni da Laila. Sai lokacin da ake tsaka da gudanar da dina, Laila ta zo jikin kunne na ta ƙara jaddada min yarjejeniyar mu game da barazanar abin da za ta yi idan na bijire mata. Nan take sai hankalina ya dawo jikina, sheɗan ya yi galaba a kaina har na aikata abin da ya faru a ranar. Muktar ya ƙarƙara labarinsa da cewa, Anta Amina, kin ji gaskiyar sirrina. Wannan shine sirrin da na daɗe ina ɓoyewa. Anta Amina ta sauke nauyar ajiyar zuciya ta ce, gaskiya Laila ba ƙaramar makira ba ce. Faruk ya kalli Muktar yana faɗin, haba Muktar, me yasa ba za ka min bayani ba tun farko sai yanzu? Gashi nan ka sa yarinyar mutane a cikin bala'in rashin lafiya, ba ta ji ba ba ta gani ba. Ya ɗan yi shiru yana jinjina takaicin da ke ransa, sannan ya ci gaba da magana. Yanzu ma babbar matsalar ita ce ta yadda zaka tunkari Hajiya Bilki da wannan maganar. Anta Amina ta ce, kada ku damu, yanzu daga nan za mu wuce asibitin tare da ku mu yi mata bayani, insha Allah za ta fahimce ni, sai mu san yadda za a shawo kan matsalar. Faruk ya ce, gaskiya anti da kuwa kin taimaka sosai. Muktar ma ya ce, to yanzu abin da za a yi, mu fara biyawa famasi mu nemi maganin da likita ya ce a nema ko? Anta Amina ta ce, haka ne, to ku tashi mu tafi. Bayan sun fito daga cikin asibitin, ma'ana bayan sun fito daga cikin gidan, Muktar sai ya bayyana wa Anta Amina cewa ta je asibitin ita, sannan ta ba su takardar su su je su nemo maganin. Haka kuwa aka yi, ta ba su takardar suka wuce neman maganin, ita kuma ta nufi asibitin kai tsaye. A asibitin kuwa yanayin tsaikon da aka samu kafin a kawo maganin ya sa nurses suka fara yi wa Hajiya Bilki ƙorafi, domin tabbas Anta Amina ta ɓata lokaci ba ta dawo ba. Bayan wata nurse ta shigo ɗakin jinyar ta iske ba a zo da magungunan ba, sai ta ce, a'a Hajiya, ina magungunan da aka ce ku saya? Hajiya ta dubi nurse ɗin nan a sanyaye ta ce, ƙanwata ta tafi sayowa. Cikin ɓacin rai nurse ɗin nan ta ce, haba Hajiya, kusan awa nawa kenan, tun ɗazun fa ake jiran maganin nan. Yarinyar nan tana cikin matsanancin ciwo, komai zai iya faruwa da ita. A marairaice Hajiya ta ce, ke haƙuri ‘yar nan, ban san abin da ya tsayar da ita ba, ni ma na gaji da jiranta. To ki kira ta a waya mana, nurse ɗin ta faɗa. Na kira wayarta amma ba ta shiga, in ji Hajiya. Nurse ta taɓa baki ta ce, oho dai ku kuka sani, ‘yarku tana buƙatar taimako da gaggawa. Hajiya ta ce, in Allah ya yarda yanzu za ta dawo. Wannan kuma ya rage naku, In ji nurse ɗin ta fita daga cikin ɗakin. Shi kuwa Muktar yana can yana ta faman neman magani, kuma ikon Allah sai maganin ya yi wuya, har famasi uku ya je bai samu ba, sai a na huɗu ya samu. Ya dawo ya iske Anta Amina suka koma asibitin tare. Isar su ke da wuya Anta Amina ta shiga cikin ɗakin jinyar, Muktar na biye da ita a baya. Hajiya na ganin Muktar a bayan Anti Laila. Ma'ana Hajiya na ganin Muktar a bayan Anta Amina ta miƙe a fusace ta ce, "Amina, me yasa zaki shigo min da wannan algungumin?" Ta kalle shi ta ci gaba da magana, "Maza ka fita ka bani wuri tun kafin hukuma ta shiga tsakanina da kai." Anta Amina ta kalle ta ta ce, "Haba yaya, ki sassauta mana. Muktar ya faɗa min duk abin da ya faru kuma na gamsu da bayaninsa, ba laifinsa ba ne." "To laifin waye?" Hajiya ta tambaya a fusace. "Kwantar da hankalinki ki zauna in miki bayani," in ji Amina. Hajiya Bilki ta zauna tana huci, ita ma Anta Amina ta zauna kusa da ita tare da ajiye ledar maganin a bakin gado. Nan take Anta Amina ta shiga labarta mata abin da Muktar ya faɗa mata. Idan muka koma gida kuwa don tsinkayar abin da ke faruwa, Laila ce zaune a cikin falo tare da ƙawarta Hafsi suna hira. Yanayin Laila ya bayyana babu wata damuwa da ke damunta, duk da kuwa halin da ƙanwarta take ciki na jinya a asibiti. Wannan abin ya yi matuƙar ba Hafsi mamaki, wannan dalilin ya sa ta ce, "Laila, an ce min Naja'atu tana asibiti kwance rai a hannun Allah, amma kuma na ga gaki a gida, hankalinki kwance ko a jikinki." Laila ta yamutsa fuska ta ce, "To ta ma mutu mana, ni ina ruwana? Ina da asara ne?" Hafsi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Ƙanwarki ce fa, uwa ɗaya uba ɗaya, me yasa kike irin wannan maganar ne?" Laila ta ce, "Duk wanda ya nemi ya shiga tsakanina da abin da nake so, babu wani sauran ragowa tsakanina da wannan mutumin kowaye shi." Hafsi ta ce, "Ke kuwa me kike so wanda Naja'atu ta shiga tsakaninki da shi?" "Muktar mana." "Muktar kuma?" Ƙwarai da aniya. Bari ki ji in faɗa miki abin da baki sani ba. Ni ce sanadiyar lalacewar auren su ma. Hafsi ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Ta yaya?" Laila ta gyara zama tare da sauke numfashi ta ce, "Na fara haɗuwa da Muktar a garin Mina ta sanadiyar wani abokin shi mai so ya auri Naja'atu. Ba tare da cewa ya san ni yayar Naja'atu bace, ya bani kwangilar shirya wa Muktar makirci. Na yi nasarar ƙulla duk wani abin da zan ƙulla har ta kai ga mun keɓe daga ni sai Muktar a cikin ɗakin hotel. Ina in taƙaice miki zance. Na sa masa ƙwaya a cikin abin sha ya fita hayyacinsa, na cire masa kaya na ɗora shi a kan jikina kamar ya sadu da ni. Na yi mana hotuna a haka. Ba wanda zai ga hoton ya ce bai yi lalata da ni ba. Amma sai dai bayan wannan lokacin ban ba Anas hotunan ba. Na fasa ba Anas hotunan ne saboda soyayyar gaskiya da na fara yi wa Muktar daga baya. Amma na yi rashin sa'a baya sona. Ƙarshe ma da na dawo sai na iske Naja'atu mu zai aura. Na so in yi amfani da hotunan da na yi masa don dakatar da haka, amma sai dai kash, na yi rashin sa'a ta biyu. Memory card ɗina ya lalace. Wannan dalilin ya sa na je wajen Dr. Jibril ya yi min fake result na ciki. Na zo na nuna wa Muktar tunda a tunaninsa ya taɓa saduwa da ni. Na ce masa in har bai fasa auren Naja'atu ba, to zan je gidansu in tare a can har sai na haifar masa ɗansa. Aiko sai ya yarda da agreement ɗinmu. Shi ne kika ga ya yi mata haka a wurin dina. Laila ta ƙare labarin da cewa, "To kin ji gaskiyar abin da ya faru, har da wanda shi kansa ma Muktar ɗin bai sani ba." Hafsi ta kalle ta cikin ɓacin rai sosai ta ce, "Haba Laila, ai ko za ki yi wa wani haka bai kamata ki yi wa ƙanwarki ba, gaskiya ba ki kyauta ba, kin bani mamaki." Laila ta ce, "Ke ki aje duk wata nasihar ki, Muktar ne dai sai na mallake shi ko ta halin yaya ne. Ai kuwa babu aure a tsakaninku matuƙar Naja'atu ba mutuwa ta yi ba. To kuwa zan kashe ta." What? Da gaske nake. Hafsi ta kasa magana ta yi shiru domin abin ya wuce yadda take zato.
A cikin asibiti kuwa, Anta Amina ta gama zayyano wa Hajiya Bilkisu abin da ya faru. A wannan lokacin Muktar da Haidar da Faruk su ma suna zaune. Hawaye na ta zuba daga idanun Hajiya Bilki. Ta sauke numfashinta ta ce, "Wannan yarinya ta cuce ni. Laila, tsakanina da ke Allah ya isa, ban yafe ba." Cikin damuwa Anta Amina ta kwaɓe ta, "Haba yaya, addu'a za ki yi mata, tsinuwa ba taki bace. Yanzu tunda abin ya zo a haka, sai mu san yadda za a shawo kan lamarin." Hajiya Bilki ta sa gefen zaninta ta share hawaye, ta kalli Muktar ta ce, "Muktar, ka yi haƙuri, ka gafarce ni, a baya na yi maka mummunar fahimta. Ina fata Allah ya tashi kafaɗin Naja'atu. In Allah ya yarda ba ta da wani miji da ya wuce kai, tunda saki ɗaya ka yi mata." A daidai wannan lokacin suka ji Naja'atu tana ambatan sunan Muktar a hankali, idanta a rufe. "Muktar, Muktar, Muktar." Dukansu suka yi kanta suna kiran sunanta. Sai kuma can ta yi wata nauyar ajiyar zuciya. Daga nan kuma sai suka ji ta yi shiru. Haidar ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shikenan ta mutu." Cikin matuƙar razana da gigicewa da ƙarfi Anta Amina ta yi magana ta ce, "Ta mutu?" Tammat bihamdillahi. To mai saurare, a nan muka kawo ƙarshen littafin Sirri Na littafi na ɗaya. Ku kasance tare da ni MD Asnanik a cikin littafi na biyu don jin shin wani hali Muktar zai kasance bayan mutuwar Naja'atu, ko kuwa ma tana raye? Yaya makomar Laila? Shin Anas yana ina a halin yanzu? Sai ku biyo ni a cikin littafin Sirri Na littafi na biyu don jin amsoshin waɗannan tambayoyi. Na gode, naku MD Asnanik.
Soyayya ƙauna.